Wanda ya ce ina tambaya akan ya halatta mutum ya nemi taimakon wani ba Allah ba. Misali, ina sana'a sai wani ya zo ya ce taimaka min ka yi min aiki na. Shin malam, hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Wani ne ya ce min ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Haka ne, taimakon Allah kaɗai ake nema akan abin da ba mai iyawa sai Allah. Wato wasu kan kafa hujja akan abin da ya halatta su yi abin da bai halatta ba. Sukan iya kafa hujja akan abin da yake ja'izi ne akan abin da kuma haramun ne. Shi wannan sanannen abu ne cewa Allah ta'ala ya ba mu abubuwa na rayuwa da za mu iya wa junanmu: miƙo min, kawo min, agaza min, ɗauko min, bani. Waɗannan abu ne da mutane suke a tsakaninsu, amma mun san abubuwan da muke nufi cewa ko ka ce in maka, yanzu sai ka ce hana ni mutuwa, yi min arziki, tsare ni daga abinki, ba ni haihuwa, taimaka min ka binciko min suwaye makiyana, suwaye masoyana, kare ni daga dukkan abinki, ina tsoron bala'i, shige min gaba ka tsare ni daga bala'i. Yanzu dan Allah wannan suna da daidai da dan Allah taimaka min da ₦10, da Allah miƙo min wancan abin, da Allah aikin na yi min yawa, da Allah zo ka kama min? Daidai suke a hankalce, a addinance, al'adance? Ka gani? To saboda haka wannan abin su ma masu kafa hujja da wancan don su kare wannan da gangan suke yi. Sun sa akwai bambanci, ba sai an wahala ba, ana gane bambanci tsakaninsu.